Ok, Alhaji Baba, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To yau gashi Allah ya kawo mu tare da kai inda za mu yi bayani dangance ga zamantakewan Hausawa na ƙasar Cote d'Ivoire, musamman ma 'yan Ghana. A taƙaice da 'yan Ghana a nan ƙasar Cote d'Ivoire za ku kai kamar misali kimanin mutum nawa kimanin?
To yanzu haka dai ina tsammanin mu Hausawa mutanen Ghana musulmai za mu kai daga 600 zuwa 700 insha Allah.
To masha Allah, yanzu zamantakewan ku akwai illa ko dai lafiya lau kuke zama tare?
Wallahi garin gare ba mu da wani matsala, lafiyan mu lau sosai, muna rayuwa kuma irin yadda muke so.
Ta ɓangaren kwadago da ɓangaren kasuwanci da sauransu, me kuke fuskanta a matsayin ku na jagorori?
Eh to ka san shi dai in ji mutanenmu na Ghana suna da wani habaici, wai in an ce kai babba ne to kaman kai bola ne, ma'ana kai poubelle, duk wanda ya ɗauko lamarinsa duka kanka zai ƙare. In mai shi ya ɗauko mai kyau ne ya kawo ma, in kuma mummuna ne ya kawo ma. Shi yasa mu jagororin ba mu da abin da muke yi sai haƙuri, domin muna fuskantar lamurmuka wanda yake da mai daɗi da mara daɗi. Na'am.
To masha Allah, kuma ya ne zamantakewan ku da ku da sauran wato al'umma na diaspora?
Oh, muna zaman lafiya ƙwarai, domin akwai ƙungiya na URMC da yawo. URMC da yawon nan wato na haɗin kai ne na dukkan mutanen diaspora da muke da zama cikin ƙasar nan, musamman Abidjan. Saboda shi kowane lokaci muna haɗuwa, muna reunion. In wani abu ma ya samu ɗaya daga cikinmu, ko mu mutanen Ghana ko 'yan Niger ko 'yan Najeriya, mukan fitowa mu gama kai mu haɗu mu taimaka. Muna zaman alkhairi sosai.
To masha Allah, a cikin wannan rahoton namu na wato Jamuje cikin wato Zaman Tare TV, me zaka ce ma al'umman Ghana, ko in ce wani ikira, ko in ce wani gargaɗi, ko kuma huɗuba zaka ma al'umman Ghana mazauna Cote d'Ivoire kuma da duk duniya gaba ɗaya?
To duk nasiha da nake da shi na game da zaman mu cikin ƙasan nan, wato na farko shi mutum in ka bar ƙasanka ka je ƙasan wani, to kamar ka sa shi cikin hankalinka ko cikin kanka kamar ƙasan nan nake ba ƙasana ba ne. Akwai dokoki na ƙasa, to ya kamata ka ta bin dokokin nan. Duk wani abin da ka san in kai ya kawo ma fitina, to bai kamata ka kusanci wannan abin.